A gaskiya, a 'yan ƙananan shekarun da nake da su a duniya, da ɗan ƙaramin wayona da ɗan guntun ilimina da nake da shi a harkar siyasa a Najeriya, ban taɓa ganin gwamna irin Injiniya Abba Kabir Yusuf ba. Gwamna fa baya ƙasa gabaki ɗaya, ya duro ya dawo a jiya da daddare, amma bai zarce ko ina ba sai inda ake aiki. Kuma daga ina yake? Daga aiki yake. Shi duk inda zai motsa aiki, aiki, aiki. Kai, akwai wani bawan Allah ya ce lokacin da Injiniya Abba Kabir Yusuf yake kafin ya zama gwamna, ya ce kar ka yadda a haɗa ka aiki da Injiniya Abba Kabir Yusuf, domin ba hutu sai an gama wannan aikin. To haka na gashi yanzu Allah ya bashi dama ya zama gwamna, yana dawowa cikin gari ya zarce je duba aikin Tal'udu kamar yadda kuke gani gashi nan. Mai girma gwamna, aiki yana tafiya kuma aiki yana kyau, kuma muna jin daɗi, muna farin ciki. Al'ummar jihar Kano gabaki ɗaya suna maka fatan alkhairi. Insha Allah in ka gama hudunka, huɗu zaka ƙara yi. Idan ka gama, a ɗauko mutum mai daraja mai amana irin ka a kuma ɗora mana shi akan wannan kujera domin taimakon jihar Kano, domin taimakon al'ummar da suke jihar Kano, domin kawo ci gaba ta kowane fanni wanda talaka ya zata da wanda talaka bai zata ba. Gwamna Abba Kabir Yusuf, ka cika gwarzo, domin duk abin da ake buƙata a jihar Kano ka yi. Saboda haka muna maka fatan alkhairi. Allah ya raba ka da hajiya lafiya, Allah ya raba ka da jagora Rabiu Kwankwaso lafiya, Allah kuma ya fitar da kai kunya a idan al'ummar jihar Kano baki ɗaya.